Ranar 29 ga watan Mayun 2023 da Malam Dikko Umar Radda ya sha rantsuwa, jihar Katsina ta ƙara buɗe sabuwar shafi a samun zababben gwamna na biyar a jihar. Tafiya sannu-sannu, yau angon Katsina ya kwashe kwanaki 100 akan hanyarsa ta gina Katsina domin na yanzu da 'yan gaba su yi alfahari da ita. A lokacin da wasu ke fafutukan gano bakin zaren kamawa a jihar su su fara aiki. A jihar Katsina, tafiya ta miƙa har an fara ƙidayen nasarori a fannin tsaro, ilimi, samar da ayyuka, raya tattalin arziki, sufuri, kiwon lafiya, muhalli, samar da kuɗin shiga. Uwa uba kuma Dikko ya buɗe gwamnatin Katsina kowa ya gani, wannan karan babu kumbiya-kumbiya.
Mutan birni, mutan ƙauye, ku fito baiwa murna lafiya. Jihar Katsina mu jihar Katsina ba mu ija da mu a gogayya.
Samar da tsaro ne lamba ɗaya a ajandar Dikko ga mutanen ta Dikko ɗakin kara. Kuma da ɗarewarsa karaga, Dikko ya fara zagayen gani a ƙasa da ziyaran zama da masu ruwa da tsaki a fannin. Kaɗan daga cikin irin waɗannan zaman da ya yi shine wadda ya yi da babban hafsan hafsoshin tsaro na ƙasa da kuma ziyaran garuruwan da ke bodan Katsina tare da zama da jami'an kwastam da na shige da fice, duka dai a ƙoƙarin fara ɗinke wuraren da suka yage. Gwamna Dikko ya yi tarukan zaman lafiya da tsaro a Katsina, sannan ya sa hannu Katsina ta ƙulla alaƙa da kawo zaman lafiya da UNDP. Sannan ya ba da umarnin kafa rundunar samar da tsaro mai ɗauke da mutane 2,400 a ƙananan hukumomin da abin ya fi shafa. A yanzu jihar Katsina ta yi sabuwar ma'aikatan tsaro da harkokin cikin gida a zuwan Dikko, kuma da shi Dikkon aka fara zagayen tarwatsa maɓoyan 'yan bindiga a jihar Katsina. Sanin Katsina da addini ya sa Malam Dikko Umar Radda yake jagorancin zaman addu'o'in zaman lafiya a jihar. Sannan gwamnan ya sanya hannu akan hukunta duk masu baiwa 'yan ta'adda labari, waɗanda aka fi sani da informers. Yanzu haka kuma Malam Dikko Umar Radda ya gama shirya sayo kayan aiki ga jami'an tsaron da ke Katsina na sama da biliyan 7.
Katsina za mu bi ka gwamna, Rabbu kai ya ba wa dama.
Kasancewar jahilci na cikin karmamin da ke ƙara wutar rashin tsaro, malamin gwamna Dikko da zuwansa ya gama tsarin ɗaukar ƙarin malamai sama da 7,000, sannan malaman da aka ɗauka na wucin gadi da waɗanda suke ƙarƙashin N-Power duka ya lashe ƙudurin haɗiye su a tsarin koyarwa na dindindin. A karin farko, Malam Dikko ya amince da a kafa jami'ar kimiyya da fasaha a yankin Funtuwa, sannan ya amince a cire maƙudan kuɗaɗe kusan miliyan 113 domin biyan ɗaliban likitoci 'yan Katsina su 546 a kowace makaranta suke a ciki da wajen Najeriya. Masanin hanya, sabon gwamna Dikko ya ba da umarnin fitar da sama da naira biliyan 2 domin gina sabbin ƙananan makarantu da ma manyan sakandare 75 a faɗin jihar Katsina. Sannan ya samar da kwalejin horar da ƙwallon ƙafa domin ƙara danƙon ƙauna da zaman lafiya tsakanin matasa a jihar.
Dukwarada, dukwarada.
Ko su so ka ko su ƙi ka, Rabbu ne ya baka kai ma.
Dukwarada, gwamna Radda.
Katsina kai ta ba wa dama.
Tun bayan cire tallafin man fetur, rayuwa ta yi kunci sosai ga talakawa. Domin rage raɗaɗin haka, gwamna Dikko ya ba da umarnin rage kuɗin motocin sufuri a jihar. Haka kuma ko da yaushe yana ziyartar asibitoci domin ganawa da biyan kuɗaɗen masu jinya marasa lafiya. Domin kula da marayu, gwamna Dikko ya ware kuɗi naira miliyan 100 domin gina gidan marayu, sannan ya ware sama da biliyan 2 domin saye da rabawa gajiyayyu kayan abinci da kayan masarufi a ƙananan hukumomin jihar Katsina. Da hawan gwamna Dikko ya samar da sabuwar ma'aikatar KADGIS, wacce aikin ta shine tsarawa da kula da gidajen jihar Katsina a tsarin zamani. A yanzu haka kuma ana kan tantance ma'aikata domin gano asali da ƙididdiga tare da toshe kafar tsiyayewar dukiyar gwamnati. Gwamnan ya amince da siyo sabbin bas-bas guda 40, inda kuma Dikkon ya shirya samar da tsarin fara aikin bas-bas a cikin garin Katsina.
Masu dodo sun tafi neman kujera. Masu kishi su daure su biyo ɓangarensa.
Gwamna Dikko Umar Radda ya lashe ƙudurin samar da ingantattun asibitoci 361 a Katsina kafin ƙarewar wa'adinsa. Sannan ya amince a raba mashina 198 domin yawon rigakafi lungu da saƙon jihar Katsina. Domin kula da muhalli, gwamna ya ba da umarnin rushe duk wasu gine-gine da aka yi akan hanyoyin ruwa. Bayan haka, ya amince da gina sabbi da faɗaɗa magudanan ruwa a faɗin jihar ta Katsina. Kamar yadda ya alkawari, gwamna Dikko ya sanya hannu domin haɗa kuɗaɗen gwamnati waje guda, kuma ya ƙirƙiro taron kasafi da shugabannin ƙananan hukumomi a kowace wata, baya ga jan kunnen ma'aikatan da ke tattara kuɗaɗen haraji akan aiki ba kama hannun yaro. Ɗan zamani mai ilimi gogagge, gwamna Dikko Umar Radda na ci gaba da shige da ficen janyo roman demokuraɗiyya a jihar Katsina. Misali, Dikko ya karɓi bakuncin ambasadan Bulgaria domin kaurara alaƙa, sannan ya ziyarci Bankin Raya Ƙasashen Afirka domin duba zuba jari a Katsina, sannan ya yi zaman ƙulla alaƙa da ambasadan ƙasar Qatar da kamfanonin ƙasar Turkiyya da Bankin Musulunci, duka waɗannan a ƙasa da kwanaki 100 da kama aiki.
Aiki ga mai yinka.